Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar gangan kashi na 9. Zama ya tare da fadawa duniyar tunani. Anya kuwa zaman nan zai yi daidai? Don yarinyar nan ta gama raina ni. Ko da yake na samu hanyar da zan koya mata hankali, don wallahi sai ta gane ba ta da wayo, ya faɗa yana sakin murmushi kafin daga bisani ya ƙara haɗa fuska. Ni kam na ce baƙin hali kamar ya Umar na rashin uwa ne sanadi. Har sai da ya gama duk abin da zai yi gurin 10 kafin ya nufi room ɗin da take. Zaune take kan prayer mat da hijabi a jikinta, da alama sallah ta idar. Nurse ce zaune tana haɗa mata tea. Samun guri yayi kan chair ɗin da ke room ɗin, sai da nurse ɗin ta gaishe shi kafin ta miƙa mata tea ɗin. Ba musu ta karɓa, sai dai bata wani sha sosai ba ta ajiye. Sai da nurse ɗin ta gama kimtsa ɗakin fes kafin ta fice. Rigar da nurse ɗin ta ajiye mata ta ɗauka, toilet ta shiga wanka ta tare da sa rigar. Komai bata shafa ba ta fito. Zama ta kan bed ɗin, har kuma yanzu bata yarda sun haɗa ido da dakta ɗin ba. Shi ma bai kalle ta ba. Kwanciya ta tare da bashi baya. Kusan 1 hour da kwanciyarta kafin ya tashi. Gurin ƙofa ya nufa, light ɗin ya kashe tare da nufar bed ɗin da take. Kwanciya yayi a bayanta, wani irin lunshe ido ya sakamakon wani kamshi da ya daki hancin shi. Slowly ya rungume ta tare da shigar da kanshi a shoulder ɗinta. Wani masifaffen kiss mai ƙara ya sakar mata a kunne. Cikin bacci ta ji kiss ɗin, har hakan ya sa tsigar jikinta tashi wani mugun tashi yar. Hannun shi ya zagaya ya rungume cikinta kafin a hankali ya fara yin sama da hannun shi, ba inda suka sauka sai akan na shanunta da suke tsone mishi ido a duk lokacin da zai yi arba da ita. Subhanallah, wani irin laushi ya ji kamar ya taɓa kwaɓaɓɓiyar fulawar biredi. Nipples ɗinta da suke mishi kallon raini a duk sanda ta sa a baya ta sa kaya ba bra yayi wa wata kalar murza da ta sa har sai da ta motsa daga baccin da take yi. Gyara kwanciyar ta tare da juyowa tana fuskantar shi. Wani irin makirin murmushi ya saki tare da zuge mata zip ɗin rigar jikinta. Yana zuge zip ɗin ya fara yin ƙasa da rigar, sai da ya saɓula rigar kafin ya dawo da kallon shi kan ƙirjinta. Wata iriyar muguwar wata irin bugawa kunyar shi ta sakamakon arbaye da ita. Jin hankalin shi na niyyar barin jikinsa ne ya sa da azabar sauri ya matsar da kanshi zuwa ƙirjinta. Ba tare da tunanin komai ba ya ɗaura cute lips ɗin shi a kanta. Da zafi-zafi cikin bacci ta fara jin yanayinta na canzawa, ga wani abu da bata san ko menene ba yana mata yawo a jiki. Ji take kamar za a tsinka mata nipples ɗinta, amma ta kasa buɗe idanunta ta ga kowa yake mata hakan. Shi kuwa gogon har wani gaggatsawa yake kamar ya samu wani tufa. Jin abun ba mai karewa ba ne kuma ba mafarki ba ne yasa a hankali ta fara buɗe idanunta da har sun fara canza kala. Kan kyakkyawar fuskar shi ta soke idanunta. Ganin abin da yake nesa ta zara idanu da matuƙar tsorata. Jikinta ta fara ƙoƙarin janyewa daga jikin shi, amma ina, ya riga ya gama shigewa cikin jikinta kamar yaron goye haka yake yi. Jin tana niyyar cire shi daga jikinta yasa ya gartsa mata cizo mai azabar zafi. Yar karar da ta lalata mishi mood ta saki, yar karar da ta lalata mishi mood ta saki tare da yarfa hannunta, dan ba kaɗan ta ji cizon ba. Da sauri ta tura kanshi daga jikinta, hawaye na tsafawa cikin idanuwanta. Idanun shi da suka canza kala ya buɗe tare da watsa mata su cikin nata. Da sauri ta sauke idonta tare da jan rigarta ta rufe jikinta. Ta ba baki ya tare da bin hanyar waje ya bar ta a nan. Dan wani mugun shakkun shi ya rasu mata a cikin zuciya. In fact, ba ƙaramin tsoro ma yake bata ba. Ofis ɗin shi ya nufa, yana shiga ya nufi drawer ɗin magunguna. Wani tablet ya ɗauko tare da barar ɗaya ya tulla bakin shi. Ruwa ya sha tare da nufar wata ƙofa. Ga mamaki na, bedroom ne normal mai kayan gaske, komai ya haɗu, royal bed ne da wardrobe har da mirror. Kayan sun yi kyau sosai. Bed ɗin ya nufa, kwanciya ya tare da jan duvet ya lulluɓe, dan wani masifaffen ciwon marar shi ne ya tashi. Runtse idanun shi ya, amma san bacci ya ki ɗaukar shi. Da ya rufe ido sai ya ga jajayen nipples ɗinta na masa gizo. Har kusan 3 bacci ya ƙi ya ɗauke shi, sai da ƙyar bacci ya ɗauke shi. Sai da ta kulle ɗakin da key kafin ta sanya rigarta ta haye bed ɗinta tana zuge zip ɗin. Da ƙyar ita ma ta samu bacci ya gaba da ita. Wai ni kan Basira, ya batun abin da kika yi wa yarinyar nan? Ni fa wallahi abin ya kasa barin raina. Yanzu kusan 18 years amma na kasa mantawa. Wata mata ta faɗa tana kallon matar da ke gefen gefen ta kan tabarma, wadda da alama ita ce Basirar. Wani lalataccen murmushi ta kafin ta ce, Kin tuna min ni wallahi na mamanta da babin rayuwarsu. Kafin su nawa aka yi, bayan su ma haka. Kilan yanzu ya karye, ko da yake har yanzu ban ji labarin aurenta ba. Kin san kuwa aiki ba zai lalace ba har sai namiji ya sadu da ita.
Ya ta faɗa tana ɗan gyara wa yaron da ke kusa da ita kwanciya. Wallahi, wallahi kin cutar musu rayuwar ya. Mai Alhaji ya miki da har ya cancanci wannan sakamakon? Har yanzu ina jinjina butulcinki. Menene Alhaji bai yi miki ba a rayuwa? Sai ga kin saka musu da sakamako mai muni. Gaskiya ki kiyayi ƙarshen ki, domin ina tausaya miki, dan da wuya ƙarshen ki ya kyau. Ta faɗa tana hure gyaɗar da ke hannunta tana ci. Ke fa banza ce, baki iya abin arziki ba. Ni dama ban taba auren Alhaji dan Allah ba. Kowa na aura burina shine na tattara duk abin da ya tara na yi gaba. Shi din ma gani ne zan tashi babu tsuntsu, ba ni ga tsuntsu, ba ni da tarko, shi yasa na saka masa da hakan. Ta faɗa tana iza murhun da ke kusa da ita wanda ya ishe su da hayaki. Duk da hakan ai har yanzu kina nan a tsiyace a bankaɗe, baki aje ba, baki ba wani ajiya ba. Bari dai in tashi, Abban Nabil na san yanzu yana gab da dawowa. Ta faɗa tana saba yaron da ke kwance a bayanta. Har 8 hours bata tashi daga baccin wahalar da take da ya ɗauke ta ba. Nurse ɗin jiya ce ta ƙaraso ƙofar ɗakin tare da fara knocking ƙofar. Can cikin bacci ta ji knocking ɗin ƙofa, hakan yasa ta fara buɗe idanunta a hankali. Jin ƙofar ake bugawa yasa ta miƙe tare da nufar wurin. Key ɗinta ta murza tare da buɗe ƙofar. Nurse ɗin ce tsaye da basket a hannunta. "Good morning, ma," ta faɗa tana ɗan sunkuyar da kanta. "Morning, how is your work?" ta faɗa tana juyawa ciki. "Fine, ma," ta faɗa tana shiga room ɗin tare da ajiye basket ɗin. Da sauri ta nufi bathroom tare da haɗa mata ruwa mai ɗumi. Bayan ta gama haɗawar ta fito. "Za ki iya shiga ki wanka, an gama haɗa ruwan," ta faɗa tana ficewa don kawo mata kayan da za ta sa. Slowly ta nufi bathroom ɗin, jiki ba ƙwari tana shiga, ko kayanta bata cire ba ta shige ciki kwamin wankan. Zafin ruwan ne ya ratsa mata jiki, hakan yasa ta lumshe idanunta tana mai jin daɗin ruwan. Da sallama ya shigo room ɗin, idanu ya fara bazawa na ganin ina zai ganta. Duk ya wurga idanun shi amma bai ganta ba, sai ƙarar ruwa da ya ji a toilet. Hakan yasa slowly ya nufi toilet ɗin, a hankali ya murɗa handle ɗin toilet ɗin tare da ƙofar, yana tura ƙofar ba da wani sound ba ta buɗe. Tsura mata idanu ya kasa ɗauke idanun shi daga kanta. Ita ko bata ma san yana yi ba. Gently ya nufi kwamin da take ciki, a hankali ya shiga ciki yana ƙara wa rigar jikinta kallo, wadda ta gama lafewa cikin jikinta. Gaba ɗaya shapes ɗin jikinta duk ya fito. Ai tuni dakta ɗin shi ta yi wani mahaukaciyar zabura tare da fara hayaniya, tare da ɗan hankalin shi ya lumshe da a hankali ya lumshe idanun shi tare da bin umarnin zuciyar shi guri ɗaga hannun shi tare da saukewa kan cute lips ɗinta da ya shafe da ya kafe da idanu, don ba ƙaramin sha'awa suka bashi ba. Kamar a mafarki ta ji mutum a lips ɗinta, hakan yasa a zabure ta buɗe idanunta. Wani kallo ya jefa mata tare da matsowa jikinta sosai. Rintsa idanunta ta yi ganin yana ƙara close ɗinta. Hannun shi yasa tare da ɗago face ɗinta, slowly ya fara matsar da face nashi a nata. A hankali ya ɗaura face ɗin shi kan nata kafin ya haɗe bakin ya fara kissing lips ɗinta. Ya fi 10 minutes yana kissing ɗinta kafin ya sake ta yana mai da numfashi. A hankali ya fara goga mata soson da ke hannun shi, idanun shi a kanta. Ita kuwa ta kasa ɗaga idanunta ta kalle shi, sai ajiyar zuciya take saukewa kamar yaron da ya gaji da neman mahaifiyarsa. Ko kaɗan bata musa masa ba, sai dukar da kanta da ta yi ƙasa. Sai da ya gama goga mata soson kafin ya sakar mata shower a kanta. Ruwa ne ya fara zuba sosai, ruwan na sauka a jikinta tana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya gama ɗauraye mata jikinta tas kafin ya fito ya barta a toilet ɗin. Gaban mirror da ke toilet ɗin ta matsa, lips ɗinta ta suka kumbura, ta kafa wa idanu tana kallo. Ta fi 2 minutes tana kallon fuskar ta a jikin madubi kafin ta cire rigar jikinta ta ɗaura towel ta fito. Ba kowa a ɗakin. Kayan da nurse ɗinta ta ajiye mata ta ɗauka tare da sawa. Hakan haka ta ƙare yinin ranar. Nurse ɗin ce kawai take son take ɗan zagayowa. Ganin zaman asibitin baya mata daɗi ne yasa ta sanya riga da wando da ta sa nurse ɗin ta kawo mata. Sai da ta gama shiryawa tsaf kafin ta fito daga room ɗin. Direct ta nufi waje. Ko da ta fito babu mutane a gurin, hakan yasa ta fice tare da hawa kan titi. Cikin tafiyar ta irin ta niggas take tafiya. Wata kwana ta sha aiko kamar daga sama ta haɗu da sa'ar ne. Cikin happy ta fara ba su hannu suna tafawa. Daidai kuma nan dakta ya shawo kwanar dan ya neme ta a asibiti sama ko ƙasa bai ganta ba. Shine ya biyo bayan ta, yana kuma ganin ta ya tabbatar da cewa ita ɗin ce. Dan shi ne ya matuƙar ɓaci da ganin yadda take ba su hannu. A tsiyace ya ƙara tako motar, sai da ya zo kusa da su kafin ya ja wani matsiyacin birki. Duk juyowa suka yi don ganin wane ne ya jawo wannan birki. Ido huɗu suka yi da shi da yake tsaye yana ƙare musu kallo.
Idanun shi sun yi jajir na nuna matuƙar ɓacin rai. Gurin su ya ƙaraso tare da fisgar hannunta ya fara janta. Bata yi musu ba ta bi shi, sai da ya sa ta a mota ya shiga kafin ya fara cewa, "Ke wace iriyar jahila ce da aure na akan ki kike kama hannun wasu gardawa? To bari na faɗa miki, wallahi kin yi na farko, kin yi na ƙarshe. Duk ranar da hakan ta sake faruwa sai na yi mugun ɓata miki rai. Sakar sakara wadda bata san mutuncin kanta ba, sha sha sha, kilan ma duk kin je sun gama lalata ki, za a wani zo a liƙa min ke. To wallahi ki fita ido na." Bai karasa faɗar abin da yake son faɗa ba ta dakatar da shi da wata mahaukaciyar tsawa kafin ta fara cewa, "Dakata min malam, kayi na farko kai ma kuma kayi na ƙarshe da zaka zo ka tusa ni gaba kana min faɗa kamar wata 'yarka. To wallahi baka isa ba, ba kuma ka kai matsayin ba. Ka bar ganin wai ana cewa wai kai mijina, whatever dai ko whatever dai, to wallahi zan ci mutuncinka dan har yanzu ban yi sanyi ba. Ina nan a yarda ka sani, dan ban ki yanzu a tube a daku ba, dan ka san ba tsoron ka nake ji ba. Dan haka ka shiga hankalinka. Sannan in sun lalata ni, kai suka lalata ko ni? Aure kuma da kake cewa ai shi rai ne da shi, in ka ga dama ka raya shi, in kuma ka ga dama ka kashe shi." Ta faɗa tana wani irin huci kamar kumurcin maciji. Ganin yadda take hucin ne yasa shiga da cewa mutanenta ne a kusa. Hakan yasa bai ƙara ce mata komai ba har suka ƙaraso gidansu. A fusace ta bace a motar, taku ɗaya, biyu, uku, ta fasa wata uwar ƙara tare da faɗuwa ƙasa, ta fara birgima tare da ihu. Da sauri ya fito tare da nufarta daidai kuma lokacin da su Alhaji suka fito daga cikin gida. Rike ta yana ƙoƙarin tada ita tsaye. Fisgewa ta tana tare da fara buga kanta a jikin interlock ɗin da ke tsakar farfajiyar gidan. Da gudu su Momi suka nufo gurin, ganin zata wa kanta lahani. Ƙoƙarin miƙar da ita yake amma ya kasa, don gaba ɗaya jikinta wani marmarkwashe an marmarkwaɗe mata shi. "Lafiya? Me ke faruwa da ita?" Alhaji ya faɗa yana taro ta. "Wallahi shigowar mu kenan ta fara haka," ya faɗa yana ɗaga ta gaba ɗaya. Alhaji ne ya kama mishi ita suka shigar da ita falo. Hajiya da ke tsaye tana kallon ikon Allah. Falo suka shiga tare kan three-seater suka kwantar da ita kafin dakta ya koma kusa da kanta ya zauna. Ganin tana ta birgima ta faɗo ne yasa ya kama kanta tare da ɗaura shi akan cinyar shi. A hankali ya matsar da lips ɗin shi kusa da kunnenta, lips ɗin ya manna jikin kunnenta tare da fara karanta mata Ƙur'ani mai girma cikin zazzakar muryar shi. Fiske-fiske ta fara kafin wata murya mara daɗin ji ta fara cewa, "Ka daina mana karatun nan, kana ƙona mu. In ba haka ba za mu illata ta, za mu ɓatar da ita. Wayyo wayyo, ka daina, kana babbaka mu, za ka kashe mu," ta ƙarasa faɗa da wata gurɓatacciyar Hausa. "Za ku fita daga cikinta ko kuwa?" ya faɗa bayan ya ɗan tsagaita da karatun da yake. "Za mu fita, sai dai ba mu yi maka alƙawarin za mu fita ba. Za mu tafi, sai dai ba mu yi maka alƙawarin za mu fita baki ɗaya ba," ya faɗa yana wani irin gunjin kuka. "Maza ku fice daga nan, kar na ƙara ji ko ganin ku. In ba haka ba sai na kashe ku baki ɗaya," ya faɗa yana dukar da kanta da ɗan ƙarfi. Wata wawuyar atishawa ta fara saki a tsere sai da ta yi kusan guda 10 kafin ta yi luf a jikin shi. Ajiyar zuciya ya saki yana gyara mata kwanciya. Zuba masa idanu su Alhaji suka yi, babu wanda ya iya cewa uffan. Doguwar ajiyar zuciya Alhaji ya ja kafin ya ce, "Dama ta taɓa yin haka ne ko kuwa yanzu ta fara?" ya faɗa yana kafe dakta da ido. "Eh Alhaji, ta taɓa yi, amma daga lokacin bata ƙara ba sai yau," ya faɗa yana ɗan janye mata gashin ta da ke son rufe mata fuska. "To Allah ya kyauta. Ɗaukar ta ka kai ta room ɗinta," ya faɗa yana juyawa. Cike da jin kunyar sirikin nashi ya ɗauke ta tare da nufar room ɗinta nata da ita. "Wow," ya faɗa yana ƙarasawa tsakiyar room ɗin. Komai na ɗakin royal blue ne sosai. Room ɗin ya masa kyau, don hatta bedsheet ɗin da labulayen room ɗin royal blue ne da ratsin white, ga wani ƙamshi room freshener da ke tashi. Sosai ɗakin ya ƙayatar da shi. Kwantar da ita ya kan bed ɗinta tare da jan duvet ya rufe mata jikinta luf tare da rage mata gudun AC da ke room ɗin. A hankali take jan numfashi tare da saukewa. Ƙirjinta ya tsare da ido. Gefen hagunta ya kalla da sauri ya ƙarasa gare ta tare da ɗaura hannun shi saitin zuciyarta da ke bugawa da wani irin sauri. Lumshe idanun shi yana sauraron yadda bugun zuciyarta ke fita. A hankali bugun zuciyar ta ya fara saisaitawa daga yadda yake bugawa har ya dawo yana bugawa irin normal na kowa. Buɗe idanun shi ya tare da kafe ta da ido. A hankali ya furta, "Sleeping beauty," ya faɗa yana karewa cute lips ɗinta da ke sheƙi kallo. A hankali ya fara jin buƙatuwar kasancewa da ita yana bijiro masa.
Wani mugun feeling yake ji na ban mamaki wanda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. A hankali ya haura kan bed ɗin tare da shigewa jikinta. Jin ya matse ta yasa ta buɗe bakinta domin sakar numfashi. Da sauri ya cafki lips ɗinta, bai yi ƙasa a gwiwa ba a gurin.